والمخارج اتفقا حرفان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، kamar yadda muka yi bayani a baya, wannan mun kammala darasi na 12. Yau insha Allahu wance yanzu za mu ɗaura akan darasi na 13. To za mu tashi akan darasin da zai karantar da mu lamul fi'ili. Menene hukuncin da ake mawa lamul fi'ili? Wato kamar yadda muka sani, wato karatu ko in ce kamar wato an fi damuwa ne akan harfofin da abin da yake sakin, wato mai sukuni, shine tajwidi ke karantar da mu musamman akan wa'innan abubuwan da muka tattauna a baya har zuwa yanzu. Yana karantar da mu ne akan menene sukuni. To yanzu hukuncin lamul fi'il, hukunci ne da ke rataye akan lamul fi'il. Aka ce lamul fi'il, lamu fi'il hiya allati ta'ti fi kalimatin li talabi fi'lin min ahadin aw ikhbarin an fi'il madi laha halatan. Lamul fi'ili ita ce wadda take zuwa a cikin kalma domin neman wani aiki na ɗaya daga cikin wato tana neman aiki akan menene aiki take nema, ko na kan wani labari, ko kuma wato idan aka ce labari wato wani fi'ili ne kenan zai zamanto aiki ne, ko an fi'il madi akan menene aikin da ya gabata. Abubuwa guda biyu take yi, tana nema aiki, ko neman aiki shine menene kowa ya sani, ko fi'ili ne wanda yake fi'ili amr, nema ne take ko na aiki, ko akan fi'ili madi da ya riga ya gabata. Tana da hali guda biyu ne. Na farko akwai al-izhar, akwai kuma wal idgham. Akwai izharu, akwai idgham. To malam sai yake cewa dangane da abin da yake gaba na farko shine izhari. Sai malam ya ce fa yajibu izharuha idza lam ya'ti ba'daha lam. Wajibi ne, ya zama tilas, ya zama dole a mene a yi izhari, a bayyana ta, ko idza lam ya'ti ba'daha lamun, idan a bayanta ba a samu lamun ba, aw ra'un ko ra'un. In dai a bayanta ba a samu lamun ba ko ra'un, za a mene, za a yi izhari, za a bayyana ta. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ja'alna, faqad ja'alna. To dan maka lura, faqad ja'alna, wannan lamun ɗin ita ne ake kira da lamul fi'l. Faqad ja'alna, wannan fi'il madi ne. To yanzu kun gani bayan shi ba a samu mene lamun ko ra'un ba. To yanzu ya zama mene tilas a mene a bayyana shi, a bayyana ta. Sai kuma na biyu, fi'atayn iltaqata, iltaqata, ko fi'atayn iltaqata misali, shi ma ɗin kun ga nan lamun ne ta zo tsakiya, sannan kuma ba tare da an samu wata ƴar uwarta lamun ba da kuma ra'un. A ganin ma dole ne ya zama tilas a mene a yi izhari. Yaltaqiquhu ba'du sayyara, yaltaqiquhu, shi ma ɗin wani mene gashi nan lamun ne ta zuwa tsakiya, ko sannan kuma menene bayan shi menene ba a sami lamun ƴar uwarta ba ko ra'un. A ganin ma dole ne a mene a bayyana ta. Wa qulna, nan ma gashi lamun ne muka samu bayan da ba a sama ra'un ba ko kuma mene lamun. Qul na'am wa antum dakhirun, nan ma gashi nan Ga lamun ɗin nan ta zo, amma bayan ta kuma ba a samu wata ‘yar uwarta ba ko kuma ra'un. To dole ne a shi ma ɗin tilas ne a mene? A bayyana shi. Faltaqamahu al-hutu. Wannan duk wato ainihin misalai ne aka malam ya dinga kawowa domin ya ƙara haskakawa wurin bayani a fahimci menene ake kira da lamul fi'ili. Faltaqamahu al-hutu, ga wannan ma lamun ne, lamul fi'ili. Bayan shi ga ta nan mai sakin ne, a yanzu mun lura da ita tana ɗauke da sukuni. To bayan ta mai ba a sami wadda muke suna, ba a sami ‘yar uwarta lamun ba. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, shi ma ɗin haka wannan lamul fi'ili ne. Wa hamalnahu ala dhati alwa'in wa dusur, da ma ɗin mene? Lamul fi'ili ne. Dukkan su wa'innan da muka ambata ɗin nan nau'o'in su dukkan su suna ɗamfare ne da lamul fi'ili. Sai kuma mu shiga ɓangare na biyu na wato zai mana bayani akan idgami, tunda mun yi ishari ga kuma idgami ɗan uwansa, wato duka dai yana ƙarƙashin lamul fi'ili ne. Malam ya ce wa tudghamu idza waliyatha lamun aw ra'un kama fi qawlihi ta'ala. Ana yin idgami yayin da lamun ko ra'un ke biye da ita, ke biye da lamun mene? Lamul fi'ili, kama fi qawlihi ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin faɗinsa maɗaukakin sarki. Qul lakum mi'adu yawmin, qul lakum mi'ad. To yanzu lamun ɗin nan na farko za a idgami ne a cikin, tunda ‘yar uwarta ce. Qul lakum, qul lakum mi'adu yawmin. Sai kuma wa qur rabbi zidni ilma, shi ma saboda ra'un ne ke biye da lamun lamul fi'li. To yanzu ita ma ɗin za a yi mata mene? Idghami. Wa qur rabbi zidni ilma. Qul la as'alukum alayhi ajra. Qul la, kun gani bayan lamul fi'li lamun ga ta nan mai sukuni, sai lamun ƴar uwar ta biyu, to yanzu ta zama lamul fi'li, ita ma za a yi idghami. Qul lakum, qul la as'alukum alayhi ajra. Sai qul rabbi a'lamu biman ja'a bil huda. Wato qul rabbi a'lamu, nan ma lamun ne ga ta nan mai sukuni, bayan ta aka samu ra'un ko? Yanzu ma idgami za a yi. Qul rabbi a'lamu biman ja'a bil huda. Wannan shine abin da ake bayani akan idghamu lamul fi'li. Wannan shine ƙarshen darasinmu na 12. Abin da muka yi na daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafi mana, ka ƙara haskaka mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
في المثلين والمتقاربين والمتجانسين.
إن في الصفات والمخارج اتفقا حرفان فالمثلان فيهما أحقا، وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكونا اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بمثل.
أقسام المد.